In mata ne yana kaiwa da marmaza. Kai shirin garuwa, matsalar 'yan garuwa. Shirin ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa, ga matsalar ɗan garuwa, ga shirin ɗan garuwa, ga shirin ɗan garuwa, ga matsalar ɗan garuwa. Shirin ɗan garuwa, ga shirin ɗan garuwa. Mu kula da gida maza, mu kula mata mu karo gaza. Yanzu halin rayuwa matan aure ba gaskiya, wayo ba gaskiya.
Shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa.
Gida maza, mu kula mata mu karo gaza. Yanzu halin rayuwa matan aure ba gaskiya, wayo ba gaskiya. Yan garuwa na shiga gidaje kuma san ba gaskiya. Kai ya ɗan uwa, karakar nan ba uwa, sannan ba budurwa.
Salamu alaikum.
Shirin yan garuwa. Ku taho ku yi ƴan uwa.
Baya ne shiru.
Tsakaninki da Allah.
Ha ba baya ne shiru.
Dimurmurtawa, ya dimurmur.
Shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa.
Ah, Aminu.
Yaushe gari?
Wallahi yau yau ɗin nan ma na shigo.
Gaskiya ne.
Ya yau ɗin?
Lafiya lau.
Garin lafiya?
Lafiya lau wallahi.
To madalla.
Ya naga kana sauri ne?
Eh, ina so in je gida. Ka san na ɗan jima ban ga iyali ba, ya kamata in rasa gida.
Gaskiya ne.
Ya yau ɗin?
Lafiya lau.
Garin lafiya?
A gaskiya haka ne fa.
Eh wallahi.
To ba damuwa, idan ka je ka dawo akwai wata magana da zamu yi da kai.
Okay to To madalla, yayi daidai.
Ba damuwa. Yayi daidai.
Yayi kyau madalla. Masha Allah.
Ku taho ku yi ‘yan uwa, ku matso ku yi ‘yan uwa, ga shirin garuwa, shirin aikin garuwa. Farko na san yau makage sarki kai ne ɗaya.
Tauraruwa sarkin haske. Eh,
Awa. Bar ziga ni da yawa yau ne.
Ba dole in zuga ke ba, ga wata sarka da aka samu.
Allah wai.
Allah wallahi.
Ai dukkan kai.
Ai fa yayi kyau.
Ban baka ba labari.
Ba ni in sha.
Ai ranar shagon nan da ya kire ni nake gaya maka.
Eh.
Wai kasa in ya shigo cikin gari yana kira na in zo in daga mishi gida, na ɗauka a ƙofar gida ke ta hankali na bai tashi.
Allah.
Wai ashe mantuwa yayi, ya ce mini in zo in gyara mishi ka kai shi su. Na ce to ban matsala.
Ta ai shangon nan ya tsorata ni. Sai da ƙirji na buga fa. Hanta ta da ta kada kawai dam na ji kamar an ɗora mun tirela.
Yana ne na ce kuɗi ma nake so.
Ma kin tabbata baya?
A'a, to in yana nan za mu zo kai ma mu zauna. Nake mishi kuɗi nake so. Ka gani in ya turo mun kai ma sai in baka kaje kai sha'anin ka a cikin gari.
Wallahi baro kura ta ma zan canja.
To ka gani.
Ni ba saboda da ke ko ƙauyen mu ba na son ko.
Allah wai.
Alfar'an ne na zan je ba inda zan yi. Zama diram. An mara uwar kishiya.
Ka ga yanda kake kiwa ya wannan?
Ayi ba dole in kiba ba. Yanda abincin nan da yake dafa mun.
Waje ya samu.
Balangu ne ma kwanan nan kawai da muke siyo mana.
A to bari yau an so.
Allah.
A kai.
Akwai kuɗi.
Akwai kuɗi.
Ko lalluna za mu.
Eh gaskiya yau balangu za su. Ashe mu shige cikin mu.
Allah.
Kai.
Shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shi dai ɗan garuwa fitinarsa tana ta yaɗuwa. Mai ƙyale ‘yan ƙananan yara haɗa da budurwa. Shirin har da matan aure hankake rayuwa. Wayo ɗan garuwa ka ji tsoron Allah a rayuwa. Ɗan garuwa, ɗan garuwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan ya gama lura ko kuma ya?
Yawwa, ko gida barka ne.
Lafiya da
Da Allah wannan kurar ta waye, ina so zan dan ɗibi ruwa.
Mai kura yanzu shi ma yana jiran layin sai
Da ita yana jiran layi.
Yanzu ba da ya abin alfarman ɗiba, sauri nake wallahi.
Okay. Amma kai da duka alamu baƙo ne a garin nan ko?
Eh wallahi ni baƙo ne, ban ma daɗe da zuwa ƙasar ba gaba ɗaya.
Okay, ai na gani. To da Allah in ba damuwa zan baka wata shawara.
To Allah ya sa ba zalunta ta za ka yi ba.
A ba magana cuta. Kana ji ko?
Eh.
Yanzu kaga garin nan 'yan garuwa sun ɓata sunan 'yan garuwa. Wasu daga cikin mu sun ɓata mana suna. Saboda haka abin da nake so ka gane, kana ji ko?
Eh.
Allah ya kasance ka tsaya ka mai da hankali akan aikin, kana ji ko? Ka kiyaye duk wasu abubuwa da ake faɗa, saboda kana ji ai ce gyara kayanka ba zai zama sauke mara.
Ina jin ka. Haka yake.
Yanzu kamar yadda Bello abokina, kaga ku ba wanda bai san shi, ya yi ƙaurin suna a garin nan. Amma yadda nake so da Allah kai ka tsaya ka ajiye hankalinka, ka nemi kuɗi, mu gudu tare tsira tare. Abin da ya kawo ka da Allah ka tsaya kai.
Ok, shi yasa kenan na ga wani mutum na je gidansa, wani ɓirkeken mutum. Na kai ruwa na ga mutumin, na ɗauko ruwan fa haka na ga yana bi na a bayana har tara da ashe kan na kallon mai mata ke nufi.
Ai to wallahi wani zai iya dukan ka ma.
To shikenan, na gode. Nawa ba hankali sa kwatanta gaskiya. To shi wannan ruwan yanzu bayan da za a yi wannan shi ya ɗan janyen ɗiba da sauri nake.
Ka tambayi Ka tambayi shi yaron mai baran.
Kai, ina mai baran nan? Ina mai tsawon baran nan?
Shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa.
Yanzu yau burabusko nake so ki ma gidan wannan. Burabusko zaki. Da me?
An zan rake ka.
Da me?
Kai ka ƙofar gida.
Da tamshe.
An gama kawai.
Na gyaɗa.
Insha Allah.
Kar ki samun diga digi.
Ai ba. Ba dan fita ko.
Yamma. Kin san fa harkokin nan ni dai na san tamshen gyaɗa.
Ba laifi, insha Allah za a baka mai gida abin da kake so.
Eh mana.
Da sai ka shiga mu. Ko shi ke.
A ba komai. Bari in gaya miki, kina ji ko? Saboda me kike so a kawo miki yau?
Kawai lafiya.
To ba matsala ai.
Lafiya kuma da Allah a kula da kai, ka san lokaci.
A kin sani ba rana da
Ba kwana 20 ba ne ba ba yau. Banda gane gane, ka san yan matan nan.
Ina zamani?
Eh ai shi.
A ba ruwanmu da su ai. Ki aje hankalinki. In dan ni. A in dan ni ki aje hankalinki insha Allah. A ba damuwa ba, ki aje hankalinki wallahi.
To Allah kiyaye.
To amin amin amin.
Allah kare.
To amin.
Su fake suna aikin ruwa amma suna zubar ruwa, harkar nan ba uwa, Allah ka yi garkuwa, ka tsare mu a ɗimuwa. Shi dai ɗan garuwa ba ruwan shi da saidawa maza, amma in mata ne yana kai.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Aminu Hussein Jeran, producer kuma director a ƙungiyar shirya fina-finan Hausa na garin Mata Mu, wato Nagarta Film Production Mata Mu. Muna godiya sosai ga ɗimbin ma'abota masu kallon fina-finanmu da yadda suke ƙara mana ƙwarin gwiwa, muna godiya. Sannan shirin ɗan garuwa shiri ne da ke zo muku duk sati, shiri ne mai nisan zango, mai cike da ban mamaki, al'ajabi, labari ne mai cike da surƙuƙiya na soyayya da na zamantakewa da na rayuwa ta yau da kullum. Ga masu buƙatar su shiga cikin ƙungiyar mu ta fina-finan Hausa kai tsaye, za su iya tuntuɓar lambar nan 98297319, ko kuma bayar da tallace-tallace, ko kuma gayyatar mu zuwa wajen taron bikin aure, suna ko wani shagalin biki. Muna da kayan aiki na zamani da kayan sauti na zamani da kuma jarumai waɗanda suka san makamar aiki. Sannan ga ma'abota downloading, wato masu ture-ture na kwamfuta, muna kiran su da cewar mun fitar da fasta, su sai wannan fasta saboda ita za ta ba su dama samun fina-finanmu a ƙa'idance. Sannan ina albishir ga masu kallon mu cewar shirin ɗan garuwa shiri ne mai nisan zango wanda zai ke zuwa muku duk sati, duk ranar Juma'a da daddare. Sannan kuma za mu ke ɗora shi a YouTube channel mai suna Aminu Zeran TV a duk ranar Asabar.
Bugu da ƙari, ga ma'abota kallon mu da suke so su shigo wannan ƙungiya tamu da suke ƙasashen Larabawa, musamman ƙasar Algeria da Libya, waɗanda suke so su shigo wannan ƙungiya tamu za su iya tuntuɓa wakilinmu na ƙasashen Larabawa, wato Salisu na Bada, kan wannan lambar waya tashi kamar haka. Ko kuma ga waɗanda suke so su shigo ko su tuntuɓe mu akan lambar mu ta WhatsApp kai tsaye, za su iya tuntuɓar mu a wannan lamba kamar haka: 98 29 73 19. Kuma mutane suke yi amfani da fim ɗin mu ta wata hanya ba tare da cikakken izinin mu ba. Masu kallo, muna muku fatan alkhairi. Sharrin Ɗan Garuwa ƙayataccen shiri ne wanda yake cike da abubuwa na ban mamaki, na jan hankali, na soyayya, nishaɗi da sauransu. Kada ku yarda a baku labarinsa.
Assalamu alaikum wa kwastomomin mu. Abokin Alfarma Mata Mai, mallakin jajirtaccen kuma katafaren ɗan kasuwan nan Bashar Ɗan Illi, sun yi fice sun kuma ƙware wajen kawo muku kayan masarufi na yau da kullum.
Ina kuke ma'abota son faranta wa iyalanku?
Butik Alfarma ta tanadi komai da komai da ake buƙata.
Su ne suka fice wajen kawo muku dukkan wani nau'in abinci na gina jiki, kama daga shinkafa, taliya, maka, ba abin da ba a kawowa in dai nau'in na abinci ne.
Kayan shayi, sabullukan wanka da na wanki, haɗaɗɗen turarurruka masu shegen kamshi, kuma alawa kala daban-daban. Ta tanadar muku da biskiti kala-kala.
Ga shakwaloli daban-daban.
Ya kamata ku garzayo da iyalanku kantin Botik Alfarma domin ku zo ku kwashi kayan sauƙi a Botik Alfarma.
Ka ta fara shago ne na gani na faɗa.
Ni ma na yadda da Botik Alfarma saboda kayan su su ne kaya ingantattu kuma masu sauƙi.
Ko nake cikakken ɗan Najeriya, idan na shigo ƙasar Nijar ban da shagon da nake zuwa in yi business na sama da Botik Alfarma, saboda yadda suke sauƙaƙa kayan su da yawan yadda ma'aikatansu suke tarba da baƙi. Ina buƙatar ku zo shagon kuma ku gane idan ku. Bugu da ƙari, waken suya, shinkafa, hatsi, makaroni da jin sauransu. Akwai takalma da kibari sun gam ga wanda suke bukukuwan aure, suna ko ƙasaitacciyar liyafa. Bugu da ƙari, akwai lafiyayye kuma tsaftatacciyar fulawa, tsaftatacciyar kuma ingantacciyar shinkafa mai daɗi, garɗi da kuma maiƙo. Kada ku yarda a baku labari, Botik Alfarma ni ga ne ba yau ba.
Ko ni da azumi ya gabato, na zo domin in siya ma familin mu wanda za su riƙa buɗe baki.
To, ni ne dai Ibrahim Iliya, ni ne babban manajan kamfanin Butik Alfarma, wanda muka tanadar muku da kayayyaki ingantattu. Muna tarbar baki da hannu biyu. Muna da kuma kaya masu farashi mai sauƙin gaske. Muna sai da ɗaya ɗaya ko sai. Muna da ababen hawa wanda idan mutum ya sayi kaya muna kai masa shi har can wurin shi, ko kuma mutum a duk yanda yake yana tuntuɓar mu a nan mu, muna aika mai kaya. Sai kun zo.
Sai kun zo.
Sai kun zo a tsaman ku.
Katafaren kamfanin buga bulo na Alfarma Boutique Mata Mai shine gagara gasar gidan bulo lamba ɗaya da babu kamar sa a duk faɗin garinmu na Mata Mai, wajen fitar muku da ingantattun bululluka da kibari ko kuma muhadika turi. Boutique Alfarma Mata Mai, kamfanin sarrafa bululluka mallakin hamshakin matashin ɗan kasuwa Bashar Ɗan Iliya Mata Mai, suna sarrafa muku bululluka ta hanyar amfani da ƙwararrun kuma gogaggun ma'aikatan da suka san makamar aiki. Ana amfani da wadataccen siminti a birgemu, isasshen yashi mai ɗauke da tsaftatacciyar madarar ƙasa mai kunshe da tsakuwar da ke ƙara wa gini inganci, sannan da kulawa ta musamman wajen yi masa isasshen ban ruwa. Kamfanin buga bulo na Alfarma Industry Mata Mai suna sarrafa muku bulo samfurin inci 6 da kuma inci 9, interlock na ƙayata gidajen alfarma, daɗin daɗawa kuma har da shaidar burtali suna bugawa. Ina kuke 'yan kwangilolin gwamnati da masu zaman kansu, masu buƙatar gina gidajen alfarma har ma da na gargajiya? Ina masu buƙatar sari ko siyan ɗaiɗai? Kamfanin sarrafa bululluka na Alfarma Boutique Mata Mai, ƙarƙashin jagorancin Bashar Ɗan Ille, sun kuma ware motoci na musamman don kai muku su cikin 'yanci. Alfarma Boutique, kamfanin buga bulo da yake gogayya da kowane gidan bulo wajen inganci da nagarta har ma da alfarma. Boutique Alfarma, hasken rana tafin hannu baya kare shi. Daga kamfani sai ɗori. Za ku iya samun kamfanin buga bulo na Alfarma Boutique a gab da masallacin 'yan Izala, yana kallacin titi na Ɗan Tudu, ko ku tuntuɓi shugaban kamfanin Boutique Alfarma a wannan lambar kamar haka, wato Bashar Ɗan Ili. Namu ba irin nasu ba ne ba. Sai kun zo, muna zaman jiran ku. Siyan nagari dai aka ce mai da kuɗi gida.
San yanzu ina. A radin Allah ke kai ni yanka shi zan yi.
Za ka iya kashe mutum ne dama?
To gudu ma da na je yawon duniya na a banza na je.
Ba da caji tun naje yau ko sigari ba.
A radin Allah ne ma shaji nake so.
Ba akwai matsala wallahi oga.
A'a, bujimin ne ya bata ko?
Ai don Allah oga akwai matsala.
Alƙawarin Riga ƙayataccen shiri ne da ya zo da sabon salon da za a jima ba a ga irinsa ba a duniyar fina-finan Hausa. Alƙawarin aure suka yi wa 'ya'yansu tun suna ƙanana, amma bayan sun girma ne kuma labari ya sha bamban.
Wannan yaran da yadda jinin su ya gamu, to ina son in haɗa su jimunci mu ya shi gaba. Ya shi gaba, kaji ko?
Zamani ba. Yaro ka haife shi ba ka haifi halinsa ba.
Ko kana son ka nuna mun bai isa ba da su.
Kaddara ce ta kawo saurayin ko ƙarar kwana. Bayan ya hatsari ne kwakwalwarsa ta manta da kowa. Tunzura da tsabagen kishi da iblisan matasan ƙauyen ya sa bakon saurayin dawowa hayyacinsa. Ɗan ina ne, daga ina yake, sai kun kalla Alƙawarin Riga. Shiri ne mai nisan zango daga kamfanin Nagarta Film Production Mata Mai. Alƙawarin Riga ƙayataccen shiri ne mai cike da sarƙaƙƙiyar soyayya, amana, alƙawari da kuma uwa uba tsaftatacciyar madarar soyayya da babu ruwanta da birni ko ƙauye.
Akwai za a ci fanke.
Kenan wanke fa za mu ci.
Za a ci fanke yau. Ki sauri ki shirya, karki makar ma da wuri, kin ji ko?
Alƙawarin Riga ya zo da salon burgewa da kuma yadda ake auren gaggawa da kuma auren dole. Razana, rikici, barazana, nishaɗi da kuma ilmantarwa duk a cikin shirin Alƙawarin Riga.
Kumbo, ga ki da iya hora, ga iya tuwo, isa wajen shanu suna je yi barwa suna rahi. To haka ki zai, to madalla, sai an gima fa. To madalla.
Kamfanin da ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri, Nagarta Film Production Mata Mai, zirga-zirga ɗan gaske BBR, location manager DJ Aminu, ci gaban shiri DJ Halifa Samfal. Shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga mashirin shirin na kuma jajirtaccen producer Aminu Hussaini Jera, directed by Yusuf Abdullahi Gulando. Za ku iya samun wannan ƙayataccen shirin a YouTube channel kamar haka, Aminu Jeran TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin san buɗe muku shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Alƙawarin Riga, kan da kai kama yana nan.
Shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa.
Assalamu alaikum. To mamma, ina gida? Wala lafiya lau muke, alhamdulillah. A'a, magana kuɗi, wallahi kuɗi ne babu. Ke kin san akwai zan aiko miki. Wallahi babu kuɗi ne, Allah. Wancan lokacin da nake da kuɗi kin ga har ɗan taure na aiko haka sai. To ba matsala. A hawa tun kenan ta haihu. Ɗaya nawa? Haba. Ɗan yi ba. To, eh. To shi kenan, bari zan kira ki yanzu. Yawwa, to na gode. A ci gaba da sa albarka. To bari in je kuma in je in kai ruwan nan.
A'a, kai malai haka kuma daga cika kawai ya tafiya. Ya laka ɗin ruwa baka mun magana ba.
To kai haƙuri yanzu.
So nawa kenan? Kusan so biyar kai yanzu ka zo ka ɗau ruwa kawai baka ba mutum kuɗi ba ga ake.
San matsalar ka wallahi, kana da matsala wallahi.
Wata irin matsala haka ake?
Haka ne, Bello, ya ake ciki ne? Naji kuna ta hayaniya.
Wai ruwa ne na cika. Na ce ya haƙuri in je in kai ruwan nan in kawo ma da yake yana nuna bai san da ba. Duk garin nan ina nake
So biyar fa, so biyar fa.
Bello,
kawai ne zai ɗauka ya tafi da ruwa haka ake.
Kana da matsala. Kake cin abinci sai dai ka ɗauki kuɗi ka ba mata kai shi.
Yanzu ne da muke ma so biyar, kaga so biyar ya fi haka nan.
Har kowa ɗauka ne ya ɗauka. Allah ka daina yin kai haƙuri, kai haƙuri, zai kama. Kai kuma yadda Allah ka yi musamman dan Allah ka yi ƙoƙari ka na san halinka ba mutunci ba ne da kai.
wannan
Allah bai.
Kai ƙoƙari dan Allah ka kawo mai kuɗi, haba Bello.
Kai ka sani a wakila sai gidan nan kai ruwa.
Kai Bello, halinka ina amfanin halinka. Kullum sai an ba.
Ga shirin ɗan garuwa, ga shirin ɗan garuwa, ga matsalar ɗan garuwa.
Shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa.
Abokina, wai ka sa abin da Bello Mako yake yi ne ma gaba ɗaya kwata-kwata bai bakwa. Bai da tsari ne nake gaya ma mutumina. Kawai wai sai je ta shan ruwa In ana layi ma ni nake hana mutane su sha, dole he ya ɗiba. Amma ba Allah na ya zo min ba kuɗi ya zo ya sha ruwa kwata-kwata. Tsarin nan na gaya ma bai mun ba fa, in ba dan wannan wani aran ma da ya zo ya sa baki ba fa, tsakanin da baran sa ma bana bari bai tafi da ita. Wannan Bellon kwata-kwata wuya sha'ani gare shi nake gaya ma. Bai ba, banda jin daɗin irin harkar da yake.
Ok, ai shi ne wanda kuɗin su mafi akasari a gurin mata ke kariya ko?
Warai kuwa, sosai ma wannan yo na gaya ma Allah a wurin ɗiban ruwan nan na gaya ma in ka ga yadda muka dinga tayin hankali da yi. Kai nake gaya ma da aka zo aka mana ta aka sa baki a tsakana da shi. Ga kawai rayuwar Bello kawai ni kawai gaskiya sai a hankali. Kawai abin bai mun ba nake gaya ma. In ka ga abin sai ka yi mamaki.
Allah.
Hello? Eh, ga nan zan zo. Eh, ina kan hanya. Eh, insha Allah, minti ɗaya.
Ok, la lau.
Okay.
Wa alaikum assalam.
To, hantuna na hajiya.
To, Bello, yanzu ake tahe ba?
Eh. Wallahi. Ina wuni ku?
Lahiya lau. Ina wuni gida? Lahiya lau. Ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
To, madalla. Ah, Bello, ka daɗe baka zo ba. Lafiya?
Lafiya lau hajiya.
Me ya samu?
Hajiya.
To, yanzu ya labarin kuɗi?
Hajiya, wallahi yanzu ma jarakuna ne suka ɗan fashe, na zo nan wurin je nan na kawo ba a gyara, na ce bari mu je in gaida.
To, na gode, ina kuɗin balas wata 2 baka ba da ba. Ni ma ban na son munafucin banza, munafucin wuri. Jarkoki na basu da komi, lahiyar su lau. Sababbi ne, basu da komi, lahiyar su lau. Sai dai in masayawa kai ka lalata musu.
Wallahi hajiya su ne.
Kai, na ji labarin ka sarai. Mata kake bi, kuɗinka kawai na mata ne. Gida ma baka aika kuɗin abinci, ai ina jin labari.
Na aika an siya mu wani ɗan akuya.
Babu wani sayan ɗan akuya. Gaya min gaskiya kawai, kuɗin ka mata kake ba.
A na aika.
A'a.
Ɗan akuya ma aka siya mu.
Ɗan akuyan wa? Ɗan akuyan wa? Duk ba ina ji ba. Duk ba ina ji za ka buge ka mai.
Ya haƙuri dan Allah.
Munafukin banza, munafukin wohi.
Dan Allah.
Da baya ajiyar kuɗi ya kai wa iyayen shi. Kai mun kuɗi na ka kawo mun. Wata 2 baka yi ba balas.
A taimaka mini. Wallahi.
Taimako yana wajen Allah, ta yi dabaro na da wannan ka ba.
Wallahi hajiya in kika ƙwace wannan ban san inda zan sa raina ba.
Munafukin wohi. Ha? Kai haka ake yi.
Hajiya in kika ƙwace wannan ina zan sa raina?
Ka sa ranka Da mata sai ka sa ranka a kansu.
nake cewa.
Tunda ka sa kanka uku.
Hajiya zan kawo miki kuɗi.
A yaushe?
Nan da kwana 3.
Kwana 3 haka ce.
Eh.
Uku fa. Tashi, Allah shirye ka.
Amin, amin. Sai na dawo to.
To, a dawo lahiya. A ka duba ka ga yanda yake. Diba da kake dogo duk mata sun lalata ma ban gaira ban saba. Allah shirye ka.
Cikin shege sanadin. Shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa.
Shirin ɗan garuwa, ga shirin ɗan garuwa. Mu kula da gida maza, mu kula mata mu kar mu gaza. Yanzu halin rayuwa matan aure ba gaskiya.
Mai ruwa, jarka biyu nake so.
Jarka biyu kuma hajiya? Gaskiya ruwan nan gidan man sallo kai ba lalle an saida ba.
Allah mai ruwa ka taimaka, jarka biyu nake so.
Kar ki damu. Wallahi da san gamin nan ne ba lalle an saida mai ba, amma tunda ke ce bari a kawo miki.
Duk shairin 'yan garuwa.
Bismillah. Ko karya ma ban yi ba. Amma ya za a yi.
Ga shirin garuwa, shirin aikin garuwa.
Allah Allah ya taimaka mun. Ya Allah ya Allah ya.
Yanzu halin rayuwa matan aure ba gaskiya, wayo ba gaskiya. Yan garuwa na shiga gidaje kuma san ba gaskiya. Kai tuna ɗan uwa, harakar nan ba uwa, sannan ba budurwa, kuma duk shairi yan garuwa. Ku taho ku ji yan uwa, ku matso ku ji yan uwa. Ga shirin garuwa, shirin aikin garuwa.
Sannu.
Ya hanya?
Fata ya kwana biyu.
Kwana biyu lafiya lau ƙawata, ya kike?
Lafiya lau wallahi.
Ya gidan naki?
Ƙawata, yanzu ba wannan ba, zauwa nake kai ni wajen babban malami wanda kika san aikin shi in yi shi kamar yankan wuƙa.
Malami kuma ƙawata?
Ƙwarai kwa.
Lahiya?
Ƙawata, ina lafiya. Mijina ne kishiya ta daga ta mishi girki. Har kwana yake su ɗaya, amma ni daga na baya maci. Asiri ta mishi.
A ƙawata, wallahi kishi ki ba wani asiri da ta mishi.
To kenan bakin ku ɗaya.
A ba zancen bakin mu ba ne. Sirrin kishi yake shine Amada.
Wani malamin ne shi ma Amada?
Wa ke miki zancen malami? Me sai da kayan miya ne ingantattu.
Kin ga Amada?
Yana kawowa komi da kika sani na kayan miya. Shinkafa, maka, kuskus, ki hatta kayan miya, tumatur, konko, duk wani kayan miya masu inganci kika tai wajen kuɓewa, miye, duk kayan miya, attarugu, tumatur, konko, pavron, aubergine, komi da komi na kika sani na kayan miya masu inganci masu daɗi, a ran mashi kala-kala abubuwa dai sai kin tai ƙawata.
To mai gida, barin tashi jiyan kawo muku abinci.
A'a. Bari, ba sai kin kawo ba. Ko mu yi a'a, ko mu yi kiran samun jan kwanta.
A'a, barin kawo.
A'a, ke dai bari.
Gaskiya ni ba zan ji daɗi.
To shikenan, kawo ruwan zafi in sha.
A abinci kawai zan kawo muku.
Yanzu za a zartar da ni da abincin. Wannan wani irin laifi ne za a mun wannan? A ruwan ne nan? Kin san na fi buƙatar ruwa. A'a, in dai sha ruwa dai tukunna. Shi abincin ne, kin san ba na cin abincin kirki ake ba yanzu. Abincin da to. Wannan abincin a wani restaurant aka je aka siyo?
Mai gida kenan. Ba a restaurant ba ne aka siyo shi.
A'a, to tsaya. Gidan biki kika je kika karɓo?
Ni na girka kayana.
A'a, to baki muka yi kenan suka girka miki.
Amada mai kamiya kenan.
Shi ya zo gidan ne ya girka?
A'a mai gida.
To.
A mai gida. Shi ne sirrin duk wata mace idan tana so ta mallake mijinta ko ta gwada iyata. To shi ne sirri na, anan na siyo kamiya, yana siyar da shinkafa, maka, kamiya, duk kaya na kirki mai nagarta. Wanda zai sa ran mai gida da iyalin gida farin ciki.
Ai ni na ga zahiri. To in dai haka ne, to dole za mu sa hannun jari a wajen Amada.
Allah.
A wannan gaskiya ne.
Katafaren shagon Amada mai kamiya shine fitaccen kuma shahararren shagon da ya yi fice a duk faɗin garuruwa 62 da ke ƙarƙashin kwamin ɗin Dungu wajen bayar da sarin kamiya da kuma kayan masarufi. Amada mai kamiya shine fitaccen adalin ɗan kasuwar da ya ƙware wajen kawo tsaftatattun kuma nagartattun ingantattun kamiyar zamani har ma da na gargajiya. Kamiyan da ke sanya daɗin girki, ƙamshin girki tare da gamsar da mai gida ya ji ya gamsu kuma baya buƙatar ƙaro miki kishiya. Kamiyan da ke da sauƙi da kuma nagartar gaske. Amada mai kamiya ya yi fice wajen kawo kamiya kamar tafarnuwa, gyaɗar miya, citta, busasshen tumatir, barkono, tattasai, attaruhu da daɗar daddawa, makaroni, taliya, fulawa, shinkafa da kuma tsaftataccen kuma ingantaccen man girki. Za ku iya samun babban shagon Amada a kan lamba 78 kan babban daɓan mata mai zuwa Dungu, yana kallacin Abdulrahman mai mai. Za kuma ku iya samun Amada a kasuwar Mai Wando, Taramni, kasuwar Dungu da sauransu, ko kuma a nan yaransa Isiya na Amada, Ibrahim na Amada, Idi na Amada, Mansur na Amada, ko kuma ku kira Amada mai kamiya a kan lambarsa kamar haka: 89 38 88 80 daidai, ko kuma Oran Zamani 81 87 14 19 ƙarshe. Amada mai kamiya, komi ka gani daga Allah, sai kun zo a zaman ku muke.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da zuwa.
Muna lafiya.
An zo lafiya.
Lafiya lau.
Lafiya ya gida.
Ni akwai shinkafan nan.
A baka ta kirkin mako mai kyau, buhu biyun za a ɗauko.
A'a, sai dai a kamun rabin buhu.
Rabin buhu kuma mai gida?
Eh, rabin buhu.
To kuma da na ga ka saba tafiya da ɗaya buhu biyu ɗaya.
To ya za a yi?
Da kyanci aka kawo original ɗin, zaka ji daɗin ta sosai.
Yadda duniyar nan ta sa mana ido kai.
To yanzu rabin buhun za a ba da ko buhun guda?
Salamu alaikum.
Amin.
Alaikum salam.
Barka dai.
An tashi lafiya.
Me ga za ka mun?
Me ga?
Eh.
To ta nawa ce za a yi maka?
Ta 100 mana, ba ta 100 ake mun.
$100? Yanzu mai gida $100 ba ta yi. $100 da 'yar biyu ne.
Kai ga ka kamar mutumin arziki. Amma ka ƙara mu wata 'yar biyu, ta me za ka ƙara mu jiya?
A'a mai gida, ba ni ne na ƙara ma ba. Wannan abu ne na kowa da kowa, kuma ba kai kaɗai na ware na ƙarawa ba.
Jira malam Burti. Wannan $2 da gwamnati ta ƙara daga $40 ne abin da ya sama.
Gwamnati ce ta ƙara?
Gwamnati ta ƙara.
Yo, akan me za a ƙara mana?
Abin da yasa aka ƙara dala bibin wannan akan kira ko data da ake huddawa daga $40 abin da ya sama, saboda a tattara da su ne za a samu a liƙe wata ƙofar. Eh, jama'a ya kamata mu lura mu gane. Kaga Mali sun yi haka, Burkina sun yi haka, to mu mi zai hana ni?
Ok, kamar yanzu kenan mutum ya sa kiredi haka za a ɗan ɗau $2.
Shi ma sai $40, saboda in ɗan ƙaramin ƙarfi gare ka daga $40 abin da ya kasa ko bai ba doka. Daga 40 abin da ya sama ne ake huda $2 kacal.
A inda haka ne ni wala su ja kaɗa goma.
A $2 ma ne.
Ina kishin ƙasata ne.
A to haka da ya kamata. Dan saboda kaza ta sha gishiri na manta ne ta gyara.
Kuma ana so a gudu tare a tsira tare.
Kun fahimta kenan.
A na gane. Kenan yasa na ji a radio ana cewa Burkina Faso sun tattara kuɗaɗe.
Kusan miliyar 100 suka haɗa. Miliyar 100.
Miliyar 100.
Eh.
A kawai ba matsala.
To ka gani.
Kawai a samu.
Eh to eh bara.
Samu ne ba matsala.
Ai mana haka ya kamata.
Kawai ni na wuce.
To haka kin zai. Aha.
Wannan saƙo ne na musamman daga kamfanin shirya fina-finan Hausa na garin Mata, wato Nagarta Film Production Mata.
Ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa, ɗan garuwa, shirin ɗan garuwa. A ɗan garuwa matsaloli ke ta yin aukuwa, ke ta yin aukuwa. A ɗan garuwa rigima ce ke ta yin yaɗuwa, ke ta yin yaɗuwa. A ɗan garuwa abubuwa na ta faruwa, ta faruwa. A gyara gida, a gyara hali na yin rayuwa.